Bismillahirrahmanirrahim. Abdulnasir Arfa, babi na 10. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da cikin sanyin murya ta ce, "Ya Malik, wallahi labarin ku ya ban tausayi, ya taɓa min zuciya. Na ma rasa sanin ta ina zan fara kama abun, don akwai abubuwa tambaya a ciki da ba su da iyaka, amma ka bar lokaci in yi tunani sosai. Akwai buƙatar in ƙulla ƙawancen dole da Zakiya in har Allah bai sa ta aure yanzu ba." Gyara zama ya ce, "Zakiya ma na nan ba ta yi aure ba. Mun taɓa haɗuwa a store ɗin Alfa, ta zo ita ma ita da wasu ƙawayenta, ta zo mu yi magana mai tsawo, amma muna tare da Alfa, idan ya san ita ina tare da ita za mu samu matsala. Tabbas hangenki ya yi daidai, tunda ba ta san ki ba za ki iya bugar cikin ta ki san gaskiyar komai kafin mu san hanyar da za mu bayyana ta ga kowa. Na jinjina ƙarfin tunaninki, wannan ma alama ce ta kina da tsananin ƙoƙari a makaranta." Dariya ta tana duba wayarta alamar kamar saƙo, ta ga har 4 ta yi. "Ya Malik, ina ga zan wuce, sai mun yi waya, ko me kenan ma za mu tattauna." Tashi yayi shi ma yana taka mata suna hira da dariya a fuskar su kamar daga sama suka gan shi gaban su, fuskar nan babu alamun rama a kanta ko misƙala zarratin, fiya jikinta kamar za ta saki zawo cikin wando, har sai da cikinta ya ba da sautin ƙululu. Tunkaro ta yake yana ɗaura fuska. Ba ta yi ƙoƙarin matsawa ba, amma fa cikin zuciyarta kes za a ce mata ta zarce ta arci na kare. Ga wayarta ya Jalal na ta, ga wayarta ya Jalal na ta faman kira babu halin ɗauka. Fiya an shigo. Wani irin kyarma ƙafafuwanta ke mata, amma iyakar daurewa ta aro ta yafa wa kanta. Malik kau da gefe gefe ya ja yana kallon sa, yana jin tsoron abin da zai je zo. Sai da ya kusan shigewa jikinta sannan ya ja burki idonsa a kanta, wanda ta kasa ci gaba da kallon saboda tsabar abin da yake fitowa daga cikinsu. Cikin kakkausar murya wadda haushinta bai hana ta fitar da wani sauti mai daɗin amo ba. Rintsa ido ta yi saboda har sautin maganarsa yana sauka akan fuskarta. "Ke uban wa ya kawo ki nan gidan? Bai gaya miki saƙona ba cewar idan na sake ganin baƙar fuskar ki sai na kashe ki? To in bai sanar da ke ba yanzu kin ji, don haka wallahi in na sake haɗa ido da ke ko a hanya ne sai na ƙwaƙule idon ki, idiot, stupid girl. Oya, get out, wawiya village girl da ke." Sai a lokacin ta ɗago diradirin idon ta tubarkalla masha Allah farare tas kamar takarda ta zuba mashi su. Idan da ya san yadda zuciyarta ke masifar bugawa da bai kai ga gaya mata irin wannan zafafan kalaman ba, amma ba ka taɓa gane hakan akan fuskarta. Wani daƙiƙin kallo take watsa mashi tana juya ƙwayar idonta kamar ba ta ba. Kafin ta ja baya ta haɗa hanci da baki kamar ta ga kashi ko wata ƙazanta, bacin salon nata kenan. Dan dai kawai ita ma ta rama dizginsa da wulaƙancinsa. Ja baya ta ce cikin wata siririyar murya mai daɗin sauraro, "Dalla malam matsa, ya za ka wani matso ni kana wannan smiling ɗin? Kana wannan smelling ɗin, ka kuma ji yadda kake tashi da alamar hancinka baya jin ƙamshin balle wara, ai da kai kanka ka ƙyamaci kanka, kar ka ƙara kira na stupid kawai. Akwai wani stupid bayan kai? Dube ka dan Allah a haka kamar duka duka kenan yau, ta ya ma mutane za su raɓe ka kana warin giya?" Ta ja tsaki. "Matsa min kana wani tsaye bisa kai na." Dalalo idanu ya kamar ya ga sabuwar halitta, yana jin kalamanta kamar saukar mashi cikin ƙirjinsa. Juyawa ya ta yi tana saurin don ta fice kafin ya kai ga saka mata ƙafa ya taɗiyo ta, banda buga babu abin da ƙirjinta yake, har wani fitsari take jin yana taho mata. Bata wani bari ba ta da wani buri da ya wuce ta ganta a ta bar unguwar, sai dai kash tunaninta bai ci ba. Ji ta an yi mata wani irin fisga kamar za a ɓalla mata hannu. A firgice ta ganta zube ƙasa gaban shi, fuskar nan ta sake riniya cike da zafin zuciya. Ya ɗaga ƙafarsa zai taka mata hannu, cikin zafin nama Malik ya ƙaraso janye ta ya yi cike da ɓacin rai ya ce mashi, "Me kake shirin yi a halan? A me kake shirin yi Alfa? Ina ruwanka da ita? Gunka ta zo ko kuwa ta kula da lamarinka? Ban san cin zali, kaga ka wuce ka bar ta tunda dai kai ne ka fara tada wannan fitinar." Wata ingiza yayi wa Malik ya ce, "Kar ka gaya min nonsense Malik, me haɗinka da ita? Me alaƙar ta da nan gidan? Wallahi in ka bari ta sake tahowa nan," ya faɗa yana doka ƙafarsa da ƙasa cike da mazantaka ya ci gaba da cewa, "To billahil azim za a kwashi gawarta." Malik zai magana ta riga shi cike da tsiwa da rashin kunya da ta aro babu jimawa ta ce, "Ni kuma sai na zo nan gidan dai ko? To ka ɗauka."
Kamar gidan ubana yake haka zan mayar da shi. Kwana ne kurum ba zai yi ba dama. Kama hango ni gani can har ɗakin baccinka. An gaya maka kowa sakarai ne da zai rinƙa yi wa mutane hauka? Da za ka rinƙa yi wa mutane hauka, to waye kai? Waye bai iya haukan ba? Dalla can da kai. Ta ja tsaki cike da bala'i. Ya ce ke dan ubanki ne kike gaya wa magana? Tun kararta yake yana zara ido. Ta tattara siket ɗinta ta yi za ta baza a guje. Dan idan ya kama ta ta bani ta lalace. Ko taki guda ba ta yi ba ya cafko hannunta ya ɗaga cikin ƙarfinsa. Ya watsa gefe. Ta yi wata kalar faɗuwa har ta burje gwiwa. Ta fashe da kuka bakinta bai mutu ba ta ce Allah ya isa na mugu azzalin maciji. Fuske mata baki yana huci. Don kutumar ubanki tashi ki fita shegiya mayya. Kai ne maye azzalumi maci kuma sai Allah ya saka mu mugu mashayin giya. Tana faɗar haka ta rarumi jakar ta taranta ciki na kare. Shi ma ya rufa mata baya a guje. Malik shi ma ya bi su yana son yin dariya amma halin yin ta bai zo ba. Sai ya ga 'yar mutane ta bar unguwar sannan. Cikin sa'a ta ma fita daga tana fita ta ga taxi ta tare ta shiga cikin azama. Ta ce maza mu je kar ka tsaya mu je mu je Maitama Estate za mu. Shashsheƙa kurum take yi ta leƙo ta danna mashi da kuwa tana mashi gwalo. Zibo ya malaye bakin ƙofar yana kwasar dariya har da riƙe ciki don wannan wasan ya yi masifar burge sa. Ko ba komai Fiye za ta rinƙa saka Alfa magana, ta wannan hanyar zafin ransa zai ragu. Tun yana biye mata wata rana dole zai dawo hankalinsa idan ya ga tana niyyar mayar da shi cikakken mahaukaci. Huci kurum Alfa ke yana jin baƙin cikin rashin kama ta da ba. Kallon wulaƙanci wa Malik cike da haushi ce kana sane ka haka don ka ɓata min rai ko? To ka yi nasara amma ka sani bata ci lallai ba, bata ci lalin ba. Zan so ta sake zuwa za ka ga abin da zai faru sai na cire mata ƙafar baya a lokacin za ta gane ko waye ni don ubanta. Ya wuce Malik yana dariya. Gaskiya Fiye ta mamaye sa bai zaton haɗuwar farko za ta yi irin wannan ƙarfin halin ba. Tana isowa gida ta ji ƙafarta ta riƙe sai yanzu faɗuwar da ta yi take jin ciwon ta. Da ƙyar ta fito daga tasi ta sallame su ta nufi gida cikin ƙarfin hali. Mama ta fara cin karo ita zaune tsakar gida ta buga tagumi ga Yasmin gefe tana kuka. Nan da nan ta ciwon ya ɓace ta isa gare su cikin tsananin damuwa bakinta har kyarma yake. Ta ce mama na lafiya me ke faruwa na ganku cikin wannan yanayi? Yasmin daina kuka gani sanar da ni don Allah me yake faruwa. Mama kasa tankawa ta yi tana share hawayenta. Yasmin ta iya kallonta ta ce cikin kuka. Adda Sofiya baba ne sai kuma ta fashe da kuka. Ai Fiya na jin an ce baba ne cikinta. Yayi wata irin katsewa cikin rikicewa ta ce sanar da ni ƙanwata. Daure ki sanar da ni me ya samu baban nawa ina dai babu abin da ya same ko ki gaya min don Allah. Tuni ita ma idon ta ya fara zubar da ƙwalla ta tashin hankali koma ta yi wajen mama da ke share hawaye ta ce haba mama kun bar ni cikin duhu. Don Allah ku sanar da ni me ke faruwa. Ku sanar da ni halin da baba yake ciki don Allah zuciyata bugawa take. Mama ce ta iya cewa ciki da raunin zuciya Safiya babanku ne aka kama yana police station tun bayan fitarsa ashe ya can yana can sun kama shi kuma sun ƙi faɗar ainihin abin da ya yi kuma sun hana belinsa tun 12 Jalal yake can shi ma Dalha amma babu shi da Dalha amma babu magana. Magana ingantacciya da suka faɗa har dai korarsu suka yi cewa ko za su kwana a nan ba za su canja umarnin da aka ba su ba. Zaman da Shafiya ta tana zubar da ƙwalla cikin kiɗima ta riƙe hannun mama ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mama wa ya sa aka yi ma baba haka? Me ya mashi? Wallahi mama ina da yaƙinin baba ba zai abin da ba shi ba. Waye shi wani macuci azzalumi ne cikin jan majina ta ce Allah ta ce Alhaji Mu'azzam ne ban san abin da ya haɗa shi da shi ba. Amma daman ai yana cike da shi yana da wani ƙuduri a ransa tsawon shekaru wallahi hanya yake nema da zai wulaƙanta shi Allah bai bashi ba sai yau tsautsayi na san komai ma ya faru. Wallahi babanku ba da niyya zai yi ba sai dai tsautsayi da rabon wahala. Hawaye take sharewa cike da jinjina maganar mama. Alhaji Mu'azzam ya sa a kama baba kenan babu wanda ya isa ya saka a sake sa idan har ba shi ne ya ga dama. Yanzu ya za su yi wa gare su waye zai tsaya musu da zai ceto musu mahaifi? Cikin hawaye ta ce yanzu kenan mama babu wanda zai taimake mu waye zai tsaya mana? Mama ba mu da kowa da ya wuce ya is Jalal shi kuma ba wani abin hannu da shi ba sai rufin asirin Allah. Mama haka za mu zuba ido ba ma baba Ya yi ta zama can, ita ma cikin halin ƙunci ta ce, Allah shi ne gatan mu Safiya, shi ne zai taimake mu, shi ma shi za mu kai wa kukanmu. Ku tashi ku yi alwala, ga magarib can an fara kira. Mu kai wa Allah kukanmu don Alhaji Mu'azzam bai da wani maƙiyi cikin unguwar nan da ya wuce mahaifinku. Bai shiga gonarsa ba ma ya aka iya da shi balle ya shiga. Mu je mu sanar da Alhaji, mu je mu sanar da Allah kukanmu, shine zai share mana hawaye. Daidai sallamar Yaya Jalal kenan shi da Dalha mai tsaron shago. Duk idonsu a kansu suna jiran ganin Baba ya shigo, suka ga shiru. Zama Jalal ya yi cikin damuwa, Dalha kuma ya ɗauki buta ya zuba ruwa ya fita don yin alwalar magariba. Cikin zaƙuwa da son jin halin da ake ciki, Fiya ta dawo gabansa ta riƙo hannunsa cikin damuwa, yaya mai suka ce kenan? Can Baba zai kwana, yaya za mu yi, ba mu da wani matakin ɗauka kenan? Shi ma muryarsa cike da damuwa ya ce, me za mu iya yi Safiya? Kawai ku yi ta mashi addu'a, ita ce kawai mafita. Mun yi iyakar yin mu amma mutanen nan sun rintse idonsu akan ba za su bari ma mu gan shi ba. Allah shi ne maganinsu, shi ne kawai. Mama na gama jin haka ta wuce ta je ta yi alwalarta ta shige ɗaki, shi ma tashi ya fita. Kuka Yasmin da Fiye suke sosai, da ƙyar suka yi sallar magariba. Roƙon Allah kau sun yi su kamar mai akan Allah ya kawo musu mafita ya kuma saka ma Baba. Ranar abincin kirki ma babu wanda ya iya sawa ga baki. Ana yin isha kowa ya wuce masaukinsa don ko hirar da suka saba yi bayan sallar isha in yau babu natsuwar yinta. Damuwar da suke ciki ta fi ƙarfin hirar. Bayan Yasmin ta kwanta, sai da Fiye ta ga ta yi bacci sannan ta fito, wayarta ta kunna ta shiga kiran Malik. Suna tare da Alfa yana mishi bayanin kuɗaɗen da za su fitar don yin tafiyar da suke so. Sai shan murya yake, da ƙyar yake mai da mashi ansa. Don tun da abin da ya faru bai wuce mashi ba, ji yake ina ma ya samu damar karya shegiya. Da ƙyar suka gama tattaunawar sun tsayar da lokacin tafiyar, wayar Malik ta shiga ringing. Kallon Alfa yana murmushi ya ce, mutuniyar ka ce, ko za ku gaisa? Wani jakin kallo ya watsawa Malik ya ɗauki wayarsa, ya dai matsoraciya? Cikin halin kunci ta ce, ya Malik, ina cikin tsananin rashin tashin hankali. Cikin mamaki da ruɗewa ya ce, kina lafiya dai ko ba dai ya yi maki mummunan ciwo ba? Cikin zubar ƙwalla ta ce, a'a ba Abdul ba ne, mahaifinsa ne ya kama mana babanmu. Yana can caji ofis ma an hana ganinsa balle a ji ya bakinsa. Su ma kuma balle a ji ta bakinta, su ma kuma ba su ce komai ba, sun ce kuma bayan su ba yanzu za su sake sa ba. Kuka take ƙasa ƙasa, cikin tausaya ce, ki yi haƙuri Fiya, daina kuka, insha Allah Baba zai dawo yanzu. Kin ga dare ne, ki bacci, zuwa safe sai muyi magana. Ai kina da class gobe ko? Cikin shekar kuka ta ce, ina da shi 9 AM to 12 AM. In fact sai 4 zan dawo gida kila. Ya ce, kar ki damu, ki sa ma zuciyarki natsuwa, ki yi bacci, insha Allah zan taimaka miki zuwa gobe. Godiya ta yi mashi ya ce, Abdul dai bai ji maki rauni ba ko? Ta ce, targaɗe ne amma zan gyara da safe insha Allah. In shafa magani. Ok sorry, Allah ya sauwaƙe, mu haɗu gobe, ki kwantar da mama hankali, babu abin da zai faru. Haka dai yayi ta lallashinta da tausasarsa suka yi sallama, ta yi alwala ta yi nafila sannan ta yi karatun Alƙur'ani ta kwanta. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.